Ina tare da mijina ne.
Yanzu duk wannan al'amarin dama yarinyar nan tana da miji. Yanzu ashe da mijinta take shuka wannan badalar. Duk wannan wahalar da na sha ashe aure ma ba zai yiwu da ni da ita ba. Amma yarinyar nan zai wuya ta gama da duniya lafiya. Anya ma kuwa tana da auren? Ba wani shi'umancin nasu ba ne? Amma kuma ai abin yayi kama da gaskiya.
Ka zauna mana. Ka san aljanuna ba sa so a tsaya min akai.
Ya kai kika shigo ɗaki?
Aljanuna ne suka shigo da ni. Ya jikin mahaifinka?
Ke ma kin san bashin lafiya ne?
Wani ma ya sani ballantana ni da abin ya shafa. Za ka ci nama?
Baki bani ansa tabbata ba. Ya aka kika shigo ɗakin nan?
Buɗe ma akai na shigo.
Wa ya buɗe miki?
Galadima.
Galadima.
Na san za ka yi mamaki. Babu abin da za mu nema a hotel ɗin nan wanda Galadima ba zai iya yi mana shi ba. Saboda mu ma muna yi masa rana. Mansur, har yanzu kana nan akan bakanka za ka aure ni?
A'a.
Me yasa?
Saboda ba zan iya auren matar wani ba.
Amma ka san mene? A lokacin nan fa na ji tsoro. Na ɗauka za ka yi min magana. Don wallahi a lokacin nan da ka karya min budget ne. Don waɗansu maƙudan kuɗi na ɗiba a wurinsa. Don ce masa na bana kula kowa in ba shi kaɗai ba. Don a wannan lokacin idan yana gari bana kula kowa.
A ina kika samu jariri?
Jariri? Nawa ne. Ga can ma yana bacci a bayan. Kana buƙatar wata ƙarin bayani?
Ai har yanzu baki bani labarin da kike sai bani ba.
Ka san me yasa ban baka ba? Tsoron saboda kaka karya min burina. Dan na kana da niyan ka maida min rayuwata kamar yadda take da. Ni ma ko da yake zan so hakan. Amma ba kafin na haihu ba. Na fi so sai bayan na haihu in je in kai wa babana. To daga wannan lokacin ko ina rayuwata za ta juya, ta juya. Wannan dalilin ne yasa na in guje ka. Ba wai bana son ka ba. Ni ma na kamu da son ka. Ba kowace mace ba ne zaka je ka tare ta ka ce zaka aure ta ta kiya. Ni ma ina so zan aure ka, amma sai na cika burina tukuna, a lokacin hankali na zai fi kwanciya. Idan ka shirya yanzu, zan baka labarina.
Kinga, daina kuka ƙanwata, daina kuka, kwanta da hankalinki, insha Allah komai ya zo ƙarshe.
Shikenan, shikenan, ya isa, ya isa, ya isa.
Baba, za mu iya samun wayata?
Eh, Hafsa, wayan nan tata tana nan kuwa?
Baba, ai da wayar ta tafi tare suka bata.
Amma ita Safiyan ta taɓa nuna miki hoton Umar ɗin?
A'a, ba ta taɓa tura min hoton shi ba, amma na ɗauki hoton a wayata.
Ka shaida wannan fuskar? Ka shaida wannan fuskar?
Eh.
Ka tura min hoto a wayarka.
Wace ce za ta kashe ni? Wace ce wannan? Ba za ban san ta ba. Amma ta ce mai ta kashe masa.
Subhanallah.
To ba ka mu tafi.
Wannan ita ce yarinyar da suke chatting na ƙarshe.
Ka ci gaba da dubawa kaji. Ka gano menene maganar su ta ƙarshe ita da shi.
Ba. Sunansa masu.
Za a ido. Haka maza suke idan har suna son su yaudari ya mace, kuma daga baya idan suka riga suka shiga jikinta sai su juya mata.
Kai dai ka ci gaba da bi mana diddigi, ka tabbatar cewa ka gano mu gaskiya.
Ba kai Umar, me muka zo yana? Alkiyamar ka na kawo ka. Yau ne za ka haɗu da ajalinka.
Ni ne na kashe Mansur, kuma kai ma yau zan kashe ka.
Hajiya, ina son zan miki tambaya, kuma ina son ki fahimtar da ni. Ki bani cikakkiyar amsa akan abin da zan tambaye ki.
Ina sauraron ka.
A bisa binciken da muka yi, mutuwar ɗan uwanki yana alaƙa da wace mace kika san yana alaƙa da ita?
Ɗan uwana baya neman mata. Abin da na sani shine yana yawan irin wayan nan da suke yi, kuma yana ɗaukan tsawon lokaci yana yin shi.
Wai me yake faruwa da kai?
Babu komai.
A'a, wani abu yana faruwa da kai amma kana so ka ɓoye min bayan kuma ni na gani.
Wallahi ba ni na kashe shi ba. Sanda na kashe shi ba na cikin hayyacina.
Amma me yasa za ka kashe shi?
Dan Allah ki rufa min asiri.
Ɗaya abokin naka kai ne ka kashe shi, tabbas zan gaya hukuma kai ne ka kashe abokananka.
Saboda me zaki faɗi haka? Bacin duk abin da ya faru a mafarki ne.
Mafarki? Kai ne kake ganin a mafarki ne, amma abin da ka aikata a gaske ne ba mafarki ba ne ba.
Dan Allah kada ki tona min asiri. Na ga miki bana cikin hayyacina ne. Wayyo Allah, wannan yake shirin faruwa da ni ne.
Umar, kai ne, kai ne, kai ne ka kashe su.
Dan Allah ki kashe ni da hannunki na huta.
Ta yaya kake tunanin zan iya kashe abin da nake so?
Da ki tona min asiri, gari ke ki kashe ni da kanki.
Kada ka gaya wa kowa. Ni ma na yi alkawarin ba zan faɗa wa kowa ba. Amma ina so ka min alkawari ba za ka rabu da ni ba har abada, saboda ina tsananin son ka.
Na miki alƙawari ba zan daina son ki ba har abada.
Wai me yake faruwa da kai?
Babu komai.
A'a, wani abu yana faruwa da kai amma kana so ka ɓoye min bayan kuma ni na gani.
Wallahi ba ni na kashe shi ba. Sanda na kashe shi ba na cikin hayyacina.
Amma me yasa za ka kashe shi?
Dan Allah ki rufa min asiri.
Ɗaya abokin naka kai ne ka kashe shi, tabbas zan gaya hukuma kai ne ka kashe abokananka.
Saboda me zaki faɗi haka? Bacin duk abin da ya faru a mafarki ne.
Mafarki? Kai ne kake ganin a mafarki ne, amma abin da ka aikata a gaske ne ba mafarki ba ne ba.
Dan Allah kada ki tona min asiri. Na ga miki bana cikin hayyacina ne. Wayyo Allah, wannan yake shirin faruwa da ni ne.
Umar, kai ne, kai ne, kai ne ka kashe su.
Dan Allah ki kashe ni da hannunki na huta.
Ta yaya kake tunanin zan iya kashe abin da nake so?
Da ki tona min asiri, gari ke ki kashe ni da kanki.
Kada ka gaya wa kowa. Ni ma na yi alkawarin ba zan faɗa wa kowa ba. Amma ina so ka min alkawari ba za ka rabu da ni ba har abada, saboda
Baiwa Allah, renon ya mace, renon ya mace ba ƙaramin abu. Yinsa ake tukuru har sai ka rene ta ta zama cikakkiyar mutum, ka ɗora ta akan gwadaban aure, sannan ka gama aiki. Man ala jariyata ne hatta balagata aka ce. Wanda duk ya reni 'ya'ya mata guda biyu har suka girma suka shiga aka yi aurar da su, to wannan mutumin ana masa kyakkyawan zato. Ke ƙwaya ɗaya ce amma hakin ba ta lasisin ta je ko ina. To kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Maganar yadda za a yi kuma za a je gashi tana da juna biyu tana waye ya za a yi. Duka wannan ki tattara su guri guda ki ajiye gefe guda. Allah shine mai gudanar da komai ba mu ba. Kin fahimta? Allah shine mai gudanar da komai ba mu ba ne. Saboda haka wannan duk ta'asar da aka yi, ki kika jawo ta, kika wulakantar da kanki, kika wulakantar da yake. Kuma yanzu kin dawo. Ya kamata inda tunani a ce ko ɗan manja da ɗan kananzir kina sayarwa, ko kayan miyan nan, ko menene ɗan ƴan ƙanana ƙananan ɗan abubuwa kina sayarwa ki shigo da su gidan, ana zuwa gida a siya don kare mutuncin kanki. Kuma waye ya ce da ke mace dan ba ta da miji ta raye a gida ita kaɗai daga ita sai yarta, waye ya ba da wannan damar? Ba inda addinin musulunci aje mace tun kurkur ita kaɗai. Babu. Ce aka yi ka kula da ita kai uban. Idan ta girma ta zama baliga ta isa ta kai ɗaruƙatar rajuli, to shikenan sai a mata aure, mijinta ya kula da ita. Idan ta tsufa ‘ya'yanta su kula da ita. Ba inda addinin musulunci ya ajiye mace tun kurkur ta kula da kanta, ko wata mace ta kula da wata, ko wata mace babu. To ke mijinki ya mutu, danginki kin ce ba su da ƙarfi, amma suna iya riƙe kansu. To Allah, yanzu ki je komai ki roƙi Allah ta'ala ya baki mafita akan abin da za a ke ci. Dan Allah ya kai mu gobe ko jibi ki dawo, sai kuma mu roƙi Allah ya mana gafara. Amma duk girman zunubi Allah yana yafi. Ki sake tunani.
Na gode malam.
Yana daga cikin musibar da take damu mace, iyayenta ko mijinta ya mutu ya batta kasa kula ta, ko ya mace ba ta da uba ya mutu, ba ta da ƙarfi saboda talauci da zamani, amma dangi da maƙota ba su ba ta gudunmawa. Wallahi duk wannan laifinmu ne mu iyaye. Ina maƙotan mijin nata? Wani irin zama suke da mijin nata? Yaya ba za su taimake ta su ba ta abinci ba har sai ta faɗa cikin wannan bala'i? Yaya ba za a taimake ta ɗan abin da za a kuma me ya amfanin rayuwarmu da in mace da sauran shekaru irin wannan yarinya mijinta zai mutu ba za a aure ta ba, a batta haka kawai tana yawo? Ina dalili? Dangi ya kuke kin yadda ku riƙe ƴaƴan ɗan uwanku in ya mutu? To lallai kai ko ni shiga cikin taitayin. Idan fa ba mu gyara ba, ba wanda zai gyara mana bayan mu. Ka san sai ka mutu, ni ma ina da yaƙinin. To ƴarka ko ƴata wa zai kula da ita? Wa zai ba ta tarbiyya? Ba ka zaton barinta a hannun irin waɗannan mata masu sakaci haka za ta sami ƴarka? Ba ka zaton ita kanta matar taka za ta iya zama a irin yadda aka samu wannan ƴar? Wallahi mu kula. Ya mace ta fi ƙarfin wasa. Ya mace ta fi ƙarfin wasa.
Tana buƙatar kwalliya, tana buƙatar abinci, tana buƙatar man shafawa, tana buƙatar hodar da za ta shafa, tana buƙatar duk wani abu da zai kyautata halin rayuwarta. Abin da takaici ɗan abin da zai in al'ada ta same ta ma za ta kare jikinta ko tsaftar jikinta ma sai ta rasa wani lokaci. Duk fa laifinmu ne. Yaya Allah zai ƙyale mu zauna lafiya? To mu gyara.
Ban da wani abin da zan iya yi. Ƙawata, na bawa Allah komai. Duk yanda Allah ya da ni daidai ne.
Ƙawata, babu wata dabara da ya kamata, babu wata hanya da ya kamata a bi.
Ni da 'yan awanni suka rage mun a duniyan baki ɗaya, me zan iya yi? Wallahi na bawa Allah komai. Duk yanda Allah ya da ni daidai ne.
Ba na so na rasa ki, ke kaɗai ce ƙawata. Yanzu ba wata dabara, babu wata mafita sai wannan kaɗai. Gaskiya ba zan bari in rasa ki ba a matsayinki na ƙawata.
Kowa da tsarin rayuwarsa, haka Allah ya tsara mun tawa.
Gaskiya ba zan iya jura ba. Ba zan iya jurewa ba. Da da yanda zan yi, da na bi duk hanyar da ya kamata a ce na bi. Ba zan iya jure rashin ganin ki ba ƙawata. Da na yi yanda ne na ceci rayuwa.
Ana wa mutuwa dabara?
A'a. Gaskiya bana so ki mutu. Sanin kanki ne cewa ke kaɗai ce ƙawata. Bana so a ce ki mutu. Gaskiya akwai abu.
Ke matata, na tabbata yau da ba dan ina son ki ba da sai na sare miki kai.
Ni a yaƙi aka haife ni, a yaƙi na girma, ba zan mutu a gado ba sai dai a gona.
Ya kamata mu ɗauke hankalinmu daga kan mata. Ya kamata mu ɗauke hankalinmu daga kan shaye-shaye da kuma tunanin wata dukiya don samu da biyan buƙatar kanmu.
Sanin kowa ne cewa duk yadda zamani ya kai ga gushewa kuma duk tsayin da ya yi, tabbas tarihi yakan maimaita kansa, domin kuwa da babu tarihi sanin abubuwa da yawa da yanzu mutane ba su san al'amuran da ya faru a cikin karni bayan karni ba, zamani da kuma lokutansa. Dutsen Rubi.
Na farko akwai abin da ban gaya maka ba cikin magungunan da na haɗa maka. Akwai kaskaifi.
Ina so ka sani wannan azabar da kake yi kaɗan ce. Ina so ka sa a yanka ni.
Faɗaɗa aiki kaɗai shi yake bambanta tsakanin wanda ya iya nema da kuma wanda ya iya buga lissafin nemar. Wannan ne ya sa kamfanin UAD suka shirya tsaf domin kawo muku sabon shiri mai ƙayatarwa, ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nutsarwa. Tabbas wanda ya kalli wannan shirin kaɗai zai iya gane menene lissafin da ake ƙoƙarin sanar da al'umma kuma a ina ilimin yake. Dutsen Rubi.
Wace ce ke? Daga ina kike? Nan nahiya ta ce, me kawo ki?
Duk abin da yake cikin dajin nan mallakinmu ne. Zuwa mutane da kuma dabbobi sannan da dukkan wani tsirrai.
Kin gama gudu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina ƙarshen gudun kenan.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Bai kamata ki dinga gaya mata wannan kalaman ba, saboda ita ce makaminmu, da ita za mu cimma wancan burinmu abin da muke so.
Kana son in fasa maka kanka?
Idan har ta guje wa sawayenmu, Ba za ta guje jin ƙashinmu da ganinta daga nesa.
Ka bibi wannan shirin kadai zai iya baka lissafi kuma ka gane mai ake shirin aka shirya maka. Dutsen Rubi.
Amma Waziri, ka bani mamaki.
Da Allah dakata.
Dakata gini.
Amma idan ba ku manta ba, dukan ku a nan kun san sarki yana da ɗa wanda ya kamata a ce shi zai gaje shi.
Ni ba za a haɗa baki da ni a ci mutuncin sarki.
Dutsen Rubi.
Ke wace ce ina saka aiki, ina saka umarni, kina da
Ke har kin isa? Ki daina shiga sakata a cikin gidan nan. Domin kuwa ni matar mahaifinki ce. Ba komai ba ne zai dinga shiga tsakanina da ke.
Dutsen Rubi.